Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man ihtada bi hudahu wa sara ala nahjihi ila yawmiddin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da halka ta biyu kenan ta wannan halka da muke yi akan kwanaki guda 10 na farko na watan Dhulhijja, kwanaki waɗanda suke masu alfarma, masu albarka, wanda alhaka da ta shige mun ɗan tattauna magana akan irin abubuwan da suke ɗauke da ita na sha'air da alamat na addinin musulunci. Sannan mun ɗan tattaɓa wani abu ɗan kaɗan a cikin irin abubuwan da yake ciki na falala a cikinta. Sannan kuma a ciki muka fara magana akan babban abu wanda yake kamar shine asasi umda na alkibla ta musulmai gaba ɗaya, shine Ka'aba. Muka yi magana akan ginin Ka'aba wanda Dr. Suleiman Mahmud daga Jami'ar Bayero Usman Lugal Arabiya yi mana bayani cikakke fayyatacce akan abin da ya shafi wato ginin ɗakin Ka'aba. Sannan yi mana magana akan yadda Annabi Ibrahim, Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce shi da ya ɗauko ɗansa ƙarami da kuma matarsa Hajar ya zo ya aje ta a wannan waje wanda yake tsire baya fitowa, waje ne wanda yake sahara, wani kwazazzabi wanda yake babu wata rayuwa a cikinsa sai wannan rayuwar da Allah Maɗaukakin Sarki ya zo ya sa ta a waje, wanda ita ce rayuwar da kuma ta zama nan ne cibiyar wato al'umma. Malam ya yi magana akan tarihin wajen a bayyane a rarrabe. Sannan kuma insha Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya rage mu dan taba a ciki shine yadda wato aka gina ɗakin Ka'aba ɗin, domin malam ya faɗa mana cewa Annabi Ibrahim ya zo domin yin haka, sai lokaci ya cin mana ba mu ƙarasa mun yi magana a kai ba. To ina ganin a wannan lokacin sai mu bawa da Malam Aminu Khidir dama ya ƙarasa ya mana bayani akan wato gina ɗakin Ka'aba da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail su gina. Malam, ya aka gina ɗakin Ka'aba ne?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka san dakta, kamar yadda dakta ya bayani, lokacin da Annabi Ibrahim Allah Maɗaukakin Sarki ya masa umarni a gina ɗakin Ka'aba, yana da ɗa a wannan gari mai suna Annabi Ismail. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki su biyun yi wa dama umarni da su gina ɗakin Ka'aba. So da haka Annabi Ibrahim ya zo wannan gari don aikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wannan umarni da gina ɗakin Ka'aba. Ɗansa da yake cikin umarnin shi kuma ya taimaka masa gurin gina wannan ɗaki. So da haka Annabi Ibrahim za ka iya cewa shi ne birkila bisa umarni da wahayi na Allah. Shi kuma Annabi Ismail shi ne lebura. So da haka Annabi Ismail yana ɗauko abin gini yana miƙa wa Annabi Ibrahim. Shi kuma Annabi Ibrahim yana jera wannan bulullukan da ake ginin a kan inda ginin Ka'abar yake na asali. Haka suka ci gaba da ginawa har sai da lokacin da ginin ya yi tsaho, Annabi Ibrahim ya taka abin takawa, shi kuma Annabi Ismail yana miƙo bulo da kwaɓaɓɓiyar ƙasa kenan zaka ce, yana miƙa masa, shi kuma yana ginawa har sai da suka kammala gina ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. A asas da Allah ya faɗa tun a farko wanda Annabi Adam ya gina shi, haka Annabi Ibrahim ya gina wannan ɗakin, kamar da Allah kuma ya ba su umarni yake cewa wa ɗahir baitiya lit-ta'ifina wal akifina wa rukka'i sujudi. Ku tsarkake wannan ɗaki saboda masu yin ɗawafi, saboda masu yin itikafi, saboda masu yin ruku'u, saboda masu yin sujjada. Saboda haka Annabi Ibrahim da Annabi Ismail ɗan shi suka gina ɗakin Ka'aba don a ci gaba da bautata ma Allah Maɗaukakin Sarki.
Ita ce wannan Ka'aba da yanzu wato muke fuskantar ta kenan idan za mu yi sallah, wato wanda malamai suka ce kowa yana fuskantar ta sai waɗanda suke ashabul azar, wanda aka ce sa iya ɗan abin nan kamar wanda yake yana halin tafiya.
Aka ce zai iya yin nafila haisu tawajjahat rahilatuhu, ko kuma wanda yake a safina ko haka. Ina tan su ne wanda suke da uzuri ko wani abin haka, ko kuma wanda yake ya samu shubha ba zai iya gane ba. Amma wanda ya santa dole cewa ko kuma jihar ta nan ne, wato dole zai fuskanta.
Ka san kuma dakta, Allah a cikin Alƙur'ani sau uku yana nanata wata kalma, fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram.
Harami.
A nan malamai sun fitar da wani abu, suka ce wanda zai sallah a cikin Ka'aba, masallacin harami, dole sai ya kalli inda Ka'aba take, ainul Ka'aba, sai ya kalle ta, ba zai dan karkace mata ba.
Ainul Ka'aba.
Shi yasa kaga ai, ko kuma in ce shi yasa mai kallon mu zai ga in yana kallon Ka'aba gaba ɗaya zagaye ta ake.
Saboda ainul Ka'aba.
So da ainul Ka'abar ake kalla. Shi ko wanda yake waje a garin Makka ana so ya kalli Masjidil Haram ne. Kamar mu kuma da muke nan barin Najeriya, kaga tai mana nisa, kai kallon ainul Ka'aba zai yi wahala.
Haka ne.
Sannan kallon shi kansa Masjidil Haram zai yi wahala.
To jihata.
So daga za mu kalli jihar da take. Wannan shi ne abin da malamai suka fassara wa'ancan fawalli wajhaka shatr al-masjid haram guda uku. Suka ce na farko Allah yana nufin asalin ginin Ka'aba wanda yake ciki, wanda yake garin Makka kuma sai ya kalli masallacin, wanda kuma yake sassa na duniya shi kuma sai kalli inda aka ce Ka'aba take.
Akbar.
Tamam. Kuma lokacin da suke wannan ginin, bayan sun kammala, yani Annabi Ibrahim alaihi salam da shi da Annabi Ismail sun yi addu'a, suna rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Samiul alim.
Ko ma'ana suna addu'a, ya Allah subhanahu wa ta'ala, karɓa mana wannan aikin. Kaga duk cewa Allah ya umarce su, sun wanzar da umarnin. To amma a duk da haka ba su sakankance akan cewa lalle Allah ya
Ce ba da cewa
Sai suka bi shi da addu'a.
Sanda suka ƙara da risnawa da ƙasƙantar da kai ko da roƙo da begen Allah akan cewa Allah ya karɓi wannan aikin da suka yi.
Allah ya karɓi wannan aiki.
Kaga wannan abin da zai da mu zo dai fitar da durus ba.
Wato Dr.
Ai dukkaninsu kusan ginin ne dai.
Suleiman, wannan yana daga cikin irin abubuwan da suke da da shi. To amma dai shine abin da za mu zo nan gaba na wannan kissa da aka karanta mana a cikin halka da ta shige, wacce tafaddalta biha, Allah ya saka maka da alkhairi, wanda Malam Aminu yanzu ya cika ta.
Tamam. Barakallah.
To cewa a cikinta akwai wato gaba-gaba da yawa wanda za mu ɗauka, wanda mai sauraro da mu kanmu za mu amfana da darussan da suke cikinta. Domin ita wato kissa ba ana kawo ta ba ne kawai saboda ɗan adam ya ji daɗi ko kuma wato kawai ya ji abin da ya faru. A'a, ana kawo ta ne saboda ɗan adam ya riƙi izina.
Izina da darussa.
Wa kullan naqussa alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka.
Fu'adaka.
Yawwa. Sannan kuma laqad kana fi qasam ibratan yawwa.
Li'ulil
To kaga abu ne wanda yake ake buƙata wato a sami ibra, wato lura da tunani da wa'azantuwa da kuma abin da za mu fa'idanta a ciki. Idan muka ɗauki wannan kissar ta shi Annabi Ibrahim da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi ya zo ya sake wannan gini na ɗakin Ka'aba, ya zama kuma shi cewa shi ne ginin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace shi a cikin Alƙur'ani a wajaje da dama. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi shi a cikin Suratul Baqara, Allah ya ambace shi a cikin Suratul Ibrahim, a wata da dama da Maɗaukakin Sarki Allah a cikin Alƙur'ani ya faɗi wannan sosin. To sai ka ga me ya sa Allah Maɗaukakin Sarki wato ya sanya Annabi Ibrahim yanfarid, wato ya kaɗaita da cewa shi aka yi magana akan gina ɗakin Ka'aba, ba Annabi Adamu ba, da malam ya rajjaha da cewa shi ne wanda ya fara wato gina ta da wannan. Idan ka kalla za ka ga cewa Annabi Ibrahim shi ne wato uban annabawa gaba ɗaya, domin kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce waje Allah fi zuriyatihin nubuwata wal kitab.
Wal kitab.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mun sanya wato annabawa a cikin wato cikin zuriyar tsatsansa. Sannan kuma za mu ga wato addinan da suke da girma yanzu a duniya, ko kuma addinan da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar daga sama, waɗanda su ne mafi abin nan ambato da yawa a duniya, zaka ga akwai Yahudanci ko al-Yahudiya, akwai Nasraniya, akwai kuma wato Musulunci, wanda shine addinin Annabi Ibrahim din.
Yawa. Musulunci. Ibrahim alayhi salam.
To da zaka ga duk mafi yawanci wayannan addinan suna ƙoƙarin su karkata kansu, su miƙa kansu zuwa ga cewa lalle su 'ya'yan wannan Annabi Ibrahim ɗin ne, kuma lalle wannan addinin cewa addinin su ne. To kaga kamar a nan wajen za mu iya fa'idanta da cewa Allah maɗaukakin sarki yana so ya tsarkake Annabi Ibrahim da cewa Annabi Ibrahim ba addininsa addinin musulunci, addininsa addinin tauhidi,
Sosai kuwa.
Ai shi yasa ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushriki.
addininsa himu yahudiyan wala nasraniya lakin kana musliman wa ma kana mushrikina. To kaga a nan wajen za mu gane cewa Allah Maɗaukakin sarki hikimar watakila take ciki na cewa Annabi Ibrahim ya zama ya gina wannan ɗakin, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa su mun raddi akan waɗannan Yahudawan da cewa lalle Annabi Ibrahim alƙiblarsa ita ce Ka'aba.
Sosai kuwa.
Saboda haka duk wanda ya ɗauki wani addini daban da wata alƙibla daban ba wannan addinin ba, to lalle addininsa wato ya zama wato addini ne wanda yake gurɓatacce, sannan kuma addini ne wanda yake ba karɓaɓɓe ba, saboda man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Dinan falan yuqbala minhu fil akhirati min khasirin.
Duk wanda ya zo da wani addini daban wanda ba musulunci ba, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓa masa ba, sannan kuma wato a lahira yana daga cikin waɗanda suke taɓaɓɓu. Sannan yana daga cikin wato abin nan ɗin mu'jiza ta Alƙur'ani, wato irin abin da ba a yi shi a da ba yanzu a sakarci irin na zamani na irin wannan lokacin yake zuwa na kiran mutane zuwa ga addinin Annabi Ibrahim ko addinin Ibrahimi, Albaitul Ibrahim, cewa mu haɗu da musulmi da musulunci da musulmi da Kirista da Yahudanci, cewa duk mu haɗu waje ɗaya mai ibada iri ɗaya, ko kuma a'a ya zama da cewa kai ga musulunci ga nan shiga nan ka fito, nan wannan ya shiga nan ya fito, wannan ya shiga nan ya fito, sannan kuma tare da taɓa aƙida ta musulunci da cewa waɗannan dukkan addinan daga sama suke, sannan kuma cewa wannan addinan ingantattu ne, kuma duk wanda ya yi wannan addinin zai samu wato sakamako mai kyau a wajen lahira wajen Allah Maɗaukakin sarki, da cewa to kamata ya ma kawai mu jefar da dukkan wani abu na bambanci a tsakaninmu domin duk mu abu ɗaya ne.
Al'adai. Wannan Albaitul Ibrahimi. Da Kiristanci da kan addinai ne su. Na saɓani. Mu zo mu haɗu a wannan ɗakin.
Saboda haka idan na irin naka zan shiga aljanna, kai ma idan kai irin nawa za ka shiga aljanna, wani ma idan ya irin wannan za shiga aljanna. Kaga kamar wato wannan yana nuna cewa sabon addini ne ba na gaske ba.
An ƙirƙiro wani sabon addini da ya haɗa addinai gaba ɗaya. Kaga wannan ba addinin Allah ba ne.
Domin yawwa, domin addinin Annabi Ibrahim dai shine wannan addinin da Allah ya faɗa, kamar yadda Allah ya faɗa cikin wata sura, summa auhayna ilayka an ittabi millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikina.
Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa. An ittabi millata Ibrahim.
Kaga Allah madaukakin sarki ke cewa mun ma wahayi kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da girman manzon Allah sallama da cewa shine afdalul khalqi ala al-itlaq, amma Allah madaukakin sarki ke cewa mun ma wahayi da cewa ka bi wato addinin Annabi Ibrahima, wadda addini ne wanda yake ba karkatacce ba, addini ne totar akan wato tauhidi, kuma addini ne wanda yake musulunci.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sosai kuwa. Annabi Ibrahim alayhi salam summa ja'alnaka ala shari'ati. Tauhidi.
To kaga za mu fa'idanta da cewa lalle da sa Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya gina wannan saboda a tabbatar da tauhidi, a tabbatar da cewa addini guda ɗaya shine a wajen Allah, inna dina inda Allahil Islam.
A wajen Allah. Sosai kuwa. Inda Allah islam.
Wato Dakta, ka san wannan maganar da ka kawo, wato ba a gurin Allah Maɗaukakin sarki babu zancen addinai, addini ɗaya ne.
Malam, me za mu samu a cikin
Sosai kuwa.
Inna dina inda Allahi al-Islam,
Lillahi al-Islam.
Islam.
ɗaya kenan. Na biyu, Annabi Ibrahim ba ba Yahude ba ne, musulmi ne. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala
Ma kana Ibrahimu
Kana Ibrahim
ma kana Ibrahim yahudiyan wala
yahudiyan wa yahudiyan wala nasraniyan
wala nasraniya.
nasraniyan walakin kana hanifan, sai ce musliman.
walakin kana hanifan musliman.
Kaga Annabi Ibrahim musulmi ne. Haka annabawan Allah baki ɗayansu kowanne idan ya zo kira sai ce shi meye? Shi musulmi ne. Kenan dukkanin annabawa Allah ya kawo su a matsayin musulmai ne. Wani ya zo ya ce maka addinai ko kuma haɗa kan addinai, ba wannan magana.
Babu wannan magana. Ƙwarai kuwa.
Wancan gurɓataccen wani abu ne da aka kawo shi, asalin shi musulunci ne, sai aka jirkita shi, kaga ya tashi daga addini ya koma wani abu daban.
Aka jirkata. Na daban.
Idan yana so a kira shi addini sai dai ya dawo musulunci, to wannan sai a kira shi sunan shi addini.
Sai da. Sosai.
Amma abin da Yahudawa suka jirkita suka kawo ra'ayinsu da rubutunsu, Kiristoci suka yi nasu suka kawo, wannan duka ba addini ba ne. Yau kowa in ya ga dama zai iya zuwa ya tsara abin sai ya ce addini ne, amma a gurin Allah addini ɗaya ne, shine musulunci.
Wato shi kisa kamar Allah ya sa yi wa Annabi Ibrahim take, inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa walam
Qanitan lillahi hanifan Yaku minal mushrikin.
Shakiran li an'umi.
Ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim.
Thumma awhayna ilayka an ittabi millata Ibrahim hanifa wa ma kana. To kaga kamar Allah madaukakin sarki ya barra Ibrahim da dukkan wasu mushrikai da dukkan wasu addinai, da cewa Allah madaukakin sarki ya zaɓe shi dan ya zama akan wannan addini wanda ya ce ita ce hanya madaidaiciya. A dan uwa Dr. Suleiman Mahmud, da farkon kisar da ka fara kawo mana da cewa Annabi Ibrahim Allah madaukakin sarki ya umarce shi, tare da cewa Allah madaukakin sarki ya ba shi ɗa zuriya lokacin ya riga ya girma, wanda mun riga mun san yadda zuciya take da san ɗa, musamman ga lokacin da mutum ya girma, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba shi ɗa. Allah maɗaukakin sarki ya umarce shi wato da ya ɗauko wannan ɗan da yake jariri da matar da ta haifa masa wannan ɗan, wanda a noma da idan mutum ya shekaru bai samu ɗa ba, idan ya samu ɗa da mata so yake ya riƙe ta domin ya ga ya ci gaba da samun zuriya. To Allah maɗaukakin sarki ya sa ya ɗauko shi, ya ɗauko wayannan 'ya'yan, ya ɗauko ya tafiya ta kilomitoci dubunnai, an gane ko dubu da wani abu, ya ɗauko ya shige dukkan saharar da muka santa cewa sahara ce wacce take ta mutuwa, ya ɗauko ta ya zo ya samu wajen wani kwazazzabe wanda tsiri baya fitowa, babu ruwa, babu komai, ya ajiye su. Ita ba ta yi raki ba, ɗanta daman a lokacin yana ƙarami bai san abin da yake faruwa ba, shi ma da yake a wannan lokacin bai ji wani abu ba. Ya kuma wani irin yaƙini, wani irin darasi za ka samu a cikin irin wannan ɗan, wato wannan makta ɗin na wannan kisar?
To, Annabi Ibrahim alaihi salam dama idan ana magana wa wajen yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya, to Annabi Ibrahim dama shine ƙarshe. Yani da Allah subhanahu wa ta'ala ba shi wannan kan bai cewa Ibrahim alladhi
waffa,
mana da Annabi Ibrahim wanda ya cika, yani ya cika dukkan umarnin Allah da kuma dukkan hanin Allah subhanahu wa rabbuhu bi kalimatin Yawa, ka gani duk abin da Allah umarta Annabi Ibrahim dama shi haka yake.
ta'ala. Ibrahim fa atammahunna.
Lokacin da Allah ya ce masa aslim, sai ce me?
Aslamtu li
rabbil alamin.
Kwarai kuwa. To da haka Annabi Ibrahim dai ana magana akan miƙa wuya wa umarnin Allah, to ƙarshe ne. Shi sa Allah ya sanya shi zamto shine baban annabawa, kuma ya zamto shine ƙudwa da dukkanin annabawa da suka zo bayansa. Duk danginsa ne, 'ya'yansa, zuriyarsa ne, sannan kuma da shi suke koyi, saboda ya zamto abin buga misali a wannan. Sannan da haka ba abin mamaki misali dan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mai bayan Allah ya azarta shi da ɗa, wanda ana magana Annabi Ibrahim yani sanda ya haura shekara 80, ma'ana ya girma sosai tukunna Allah ya azarta shi da ɗa.
Lokacin da mala'iku suka yi bishara da ɗa, shi ma abin mamaki ya bai cewa ina irin wannan shekarun.
Ya wailata a alidu, ita ce mai faɗa.
Alidu wa matarsa ce.
Matarsa ce wa ana ajuzun wa
hadha ba'li shaykha. A wata gurin kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce suna yin bishara fa dhahikat wa basharnaha bi ishaqa wa min wara'i ishaqa Yaqub.
Kwarai kuwa, haka ne.
To kaga shekaru sun tafi.
Shekaru sun tafi. Mana shi da iyalin gabaki ɗaya. Amma daga baya Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya bashi wannan ɗan. Kuma bayan Allah ya bashi wannan ɗan, ka duba irin tadhiyya da take cikin wannan umarnin da ya bi na Allah. Yani kamar yadda malam ka ishara, tafiya ce mai nisan gaske tsakanin inda da Annabi Ibrahim yake can yankin Iraki.
Ƙasar Babila.
Kwarai kuwa, wanda ya taho har ya zo shi wannan garin Makka. Ya zo kuma waje ne wanda ba alama rayuwa a wajen. Har yau garin Makka, in banda taimakon Allah da ni'iman da Allah ya musu irin na wuta da abubuwa na rayuwa, bil adam aka ce zai rayu a wajen ba wajen rayuwa bane, magana ta Allah. Yana ga shine sirrin da ya sa duk iyaye da kakanni, ka duba falalan wajen, amma wajen ya kasa cika da bil adama saboda rayuwa a wajen akwai tsanani a shekarun baya misali. Ai ya kamata a ce yani Makka yadda take da falala, sallah ɗaya da za ka yi a wannan masallacin yana daidai da sallah 100,000 da za ka yi a wani masallacin da ba wannan wajen ba. Ai ya kamata a ce musulman farko a ce ko duk an ji an tare a wannan wajen, ko ba haka ba? Amma saboda rayuwa a wajen gaskiya sai dan wajen, saboda waje ne tsaunuka da kwazazzabai da yanayin wajen ba daɗi.
Amma dai duk da haka haka yi umarni kuma ya bi.
Duk da haka haka aka mai umarni. Ya zo lokacin ba kowa sai dabbobi sai tsuntsaye cikin kwazazzabo. Haka ya zo ya aje iyalinsa da ya fi so ya fi ƙauna. Haka ya zo ya aje ɗansa.
wanda ya same shi bayan da ya kusa ya yanke ƙauna daga samun ɗa. Haka ya zo saboda cika umarnin Allah ya ajiye su.
To haka za mu samu al-inqiyad ga Allah maɗaukaki, za mu samu tadhiya, za mu samu at-taslimul kamil ga
Ƙwarai kuwa. Taban sosai. Kwarai kuwa, Allah subhanahu wa ta'ala.
Lillahi subhanahu wa ta'ala.
miƙa wuya.
Wato abin da zai baka mamaki a Dakta a wannan kissan, Annabi Ibrahim in yayi haka taban shi kan dama annabin Allah ne, amma abin mamaki matansa Nana Hajar alaihi salam, alaihi salam.
Eh, na'am. Mm. Eh.
Ka duba mace ce,
Mm.
ma'ana ita kanta mai rauni ce, kuma ga tana hali na shayarwa, kaga halin rauni kenan,
Eh. Eh. Eh.
Rauni kan rauni.
rauni kan rauni, sannan kuma ga ɗa ko ƙaramin yaro, ƙwarai ta farko da ka zauna kuna ta ka ɗauko daga ni da Kabshul Fida, a duk bata faɗi wannan abun ba.
Eh. Kuma bata ce ka fifita matarka ta farko a kaina ba, kai ka yadda ka zauna tare da ni ka ɗauko ni ka kawo ni ƙauye ko ka kawo ni jeji. Eh. Allahu akbar.
Haka ita ma ta miƙa wuya wa Allah, ta dangana da wannan umarnin Allah.
Mm. Mm.
Ko suka zo ya ajiye su a wannan wajen.
Mm.
Ɗan abin da ya ba su ɗan abu ne wanda bai taka kara karya ba.
Ya juya ya tafi.
Mm.
Kaga wannan zai nuna maka muhimmancin yani mutum musamman mai da'awa ko mutum da yake ƙoƙarin tsayuwa akan turba ta addini, dole idan zai yi aure ba kowace mace ya kamata ya aura ba.
Mm. Mm. Mm.
Dole mutum ka duba ka ga wace mace ce wacce za a samu alinsijam attam tsakanin ka da ita, wacce za a samu kyakkyawar fahimta, wacce duk wani rintsi, duk wani matsatsi da wahala da za a shiga, maslahan addini da addini shine a gabanta, ba wasu abubuwa na rayuwa ba.
Mm. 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 Yawwa. Wacce za ta fifita abin nan ɗin addini akan duk. Mm. Na'am, na'am.
Haka wannan matan ta dangana, ta miƙa wuya, ta yarda,
Mm. Shi yasa manzo Allah ke cewa fasfar bi zati dini kenan.
Taribat yadaka.
ta ribat ya daka.
Aha, na'am.
Ka gani? To haka ta yarda da wannan umarnin Allah ta zauna a wannan wajen.
Mm.
Kuma wato wani abin da zai ƙara baka sha'awa, lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo ya aje ta juya zai tafi.
Mm. Mm.
Ko?
Mm.
Ta yi ta mai kira abin da
Kira.
Mm.
zai taɓa atifa, zai taɓa zuciyar miji da mata.
Mm. Eh, eh.
Ya ƙi amsawa.
To saboda dakewa irin na ɗan namiji, wani abu watakila inda ya jiyo a wani lokacin da ya ƙara karya zuciya ta ƙara yawa dama kaza kaza, amma saboda namiji ne da kake kaga wucewa yi, amma yayin da ta faɗi wata kalma da taɓa zuciyarsa a wani lokacin sai ya jiyo, ta ce Allahu amaraka bi hadha, ko a nan lokacin sai ya ce mata
Eh. Eh, sai ba wa sheɗan da dama. Eh, eh, so bai ma ba wa sheɗan dama ba. Na'am. Mm. Mm. Eh. Eh. Eh.
Sai ba ta amsa,
sai ya ba ta
To kaga
ya ce na'am.
amsa.
shi ma ya ta haɗa ne da Allah.
Ƙwarai kuwa, yawwa.
Mm.
To dama shi ma abin da ke son isar mata ke wannan fa umarnin Allah ne ba ra'ayina ba, ba wai dan bana son ki ba ne na kawo ki wannan
Eh. Eh. Yes, eh.
To kaga a wannan gabar yana nuna maka duk wani mutum sanda Dakta aka ce mar ga Allah ya
wajen.
Mm.
ajiye komai. Shi
Mm.
Ya ajiye makamansa.
yasa ai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda aka haɗa shi da Allah akan wani abu ya aikata abin da aka haɗa shi da Allah.
Sosai kuwa.
Mm.
Kaga wannan da aka ta tambaye shi cewa Allah ne
Allah.
Mm.
ya yi maka umarni ka zo wannan ƙungurumin jejin ka zube mu?
Mm.
Sai ce na'am. Sai ta ce me?
Mm. Mm.
Idan lam yudai.
In dai haka ne Allah ba zai tozartar da mu ba.
Allah bai zai tozarta ba. Mm.
Ta yadda.
Ƙarshe kuma sai Allah bai tozartar da su ba.
Mm. To malam, a daidai nan inda ka zo da cewa ta yadda ta faɗa masa cewa ya faɗa mata cewa Allah ne ya ce in ajiye, kuma ta yadda da cewa lalle ita ma ta fito da yaƙininta da imaninta da cewa Allah ba zai tozarta mu ba, ba za mu halaka ba domin muna cikin kulawar Ubangiji Maɗaukakin Sarki. To mutumin da ya dogara da Allah tare da abin da aka ajiye masa ba ɗan kaɗan ba wani abu mai yawa ba, ya miƙa al'amarinsa gaba ɗaya zuwa ga Ubangiji. Idan muka kalli ƙissarta a nan wajen, Malam Aminu, tagomashin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mata na an ajiye ta da ita kaɗai, babu wani yaggwa wanda zai ɗebe mata kewa, babu wasu mutane da take jin su wanda ɗan adam baya son ya zauna shi kaɗai ba tare da wani yana ɗebe masa kewa ba, da irin abin da Allah mata a cikin irin wannan ba yana nuna ma cewa duk lokacin da ka miƙa al'amarinka zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, ka dogara da shi, ka tafi zuwa gare shi gaba ɗaya, ba yana nuna
Kawo mata rayuwa gurin.
Yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
wani abu ba kamar Malam Aminu?
To, Dakta, wannan gabar da ka zo bari in baka misali da ya faru da ni.
Eh. Eh.
Ina zaune wata baiwar Allah ta kira ni ta ce ba su da abincin da za su ci.
Allahu akbar, ya salam, ya salam.
Sai na duba account ɗina.
Mm.
Sai na ga kwata-kwata a account ɗin abin da yake ciki bai kai 3,000 ba.
Mm. Ya salam, ya salam.
A zuciyata sai na yi niyyar to bari in tura mata naira 1,000.
Eh.
A daidai lokacin akwai wata ita kuma 'yar uwa da nake so in sa mata katin naira 200.
Eh.
Ashe da na tashi zan saka katin. Waccan da zan tura mata account ɗin dubu a kuɗi 1,000 account, sai na sa mata 1,000 a lambar wayarta.
Allah.
Kaga babu zancen ci. Ita da ta ce suna jin yunwa ga
Eh. Eh.
Ka ba su katin waya.
dare yayi.
Eh.
Ita kuma Waccan da na tashi sai na ƙara tura mata 200, ita ma a lambar wayarta. Kaga kuɗi ga baki ɗaya ya dawo 1,000 da ɗan wani abu.
Yanzu ya zama saura 18 kenan. Eh.
Shiru, sai ta kira ni ta ce, "Ka tura?" Na ce, "Ai na tura." Ta kira ta ce, "Ai bai shigo ba." In duba sai na ga lambar waya na sa. So da haka sai na ƙara tura mata 1,000 account ɗinta, na ce ga 1,000 na. Sai na zauna da kuɗi Bai kai 800 ba ma.
800. Eh, tunda an ciccire services abubuwa.
Saboda haka Nayi zuciyata ta shiga wani yanayi, amma sai na daure. Wallahi al'azim dakta, cikin ikon Allah, washe gari babu zato ba tsammani, kawai sai wani ya kira ni ya ce, "Malam, na turo maka kuɗi ₦10,000 a account ɗinka." Amma fa wancan 1,000 sai da na daure zuciyata sannan na iya ƙara tura wata dubu ɗaya.
sannan ka Man ja'a bil hasanati falahu
Sai ashiru amsalha.
Sai Allah ya
Sai ka bi ashra misaliha.
To dakta, ina ganin mai sauraro ya biyo mu a gobe, halka ta uku kuma rana ta uku a cikin wa'annan ranaku masu albarka da muke tattaunawa akan darussa da kuma izina da za mu iya samu a cikin gina Ka'aba kamar yadda dakta ya gina mana ita. To muna samu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك.